Bismillahirrahmanirrahim. A kujerar farko ta zauna tana satar kallon wajen da shi kansa. Wani abu da ta kasa tantance menene na taso mata, wanda ta fi alakanta hakan da irin yadda take ji game da shi. Ta rasa dalilin da ya saka take jin haushinsa sosai. Yanayin yadda yake magana da yadda yake abubuwan sa ne ke ƙara tunzura ta a kansa. Ta kasa manta barinta da yayi a tsakiyar hanya, duk da bata san dalilinsa ba. Amma ta kasa yafe masa, ta kasa yi masa kallon mutum wanda yake mutunta mace a duk inda ya ganta. Duk da farko ya taimaka mata, ya rabota daga hannun Bashir, amma kuma ta kasa ganin wannan alkhairin nasa gare ta. Ta kasa haƙura ta duba wannan abin da ya yi mata ta ɗora shi akan barin da ya yi mata. Tana jin kamar ma ta fi jin haushi da tsanarsa akan Bashir ɗin. Duk da akwai bambanci sosai na kamala da mutunci tsananinsa da Bashir ɗin, amma ta rasa me yasa take jin haka. Satar kallonsa ta yi, idanuwan nasa a rufe. Ya miƙe kafafuwa dogaye sosai, ya yi rastin bayansa kamar wanda yake akan gadon ɗakinsa. Kalmar miji da ta danganta ta da shi ita tafi komai yi mata zafi, ita tafi komai tsaya mata bayan mutuwar iyayenta. Me yasa daɗi zai haɗa ta aure da shi bayan kaf duniya, bayan wanda ya kashe mata iyaye, babu wanda ta tsana sai shi? Da bata san waye shi ba, ta dai riƙe sunansa ne kamar yadda ta riƙe nata. Sai dai bayan auren, bayan abin da ya faru tsakaninta da Hajiya Batul, ta gane waye shi. Shi din ne dai wanda ake malakabi da RS, shine Rafiq Abdallah Sarina. Ɗaga shugaban ƙasa Abdullahi Sarina, wanda ta jima tana jin sunansa a labarai ko a bakin mutane. Hotonsa da ke ofis ɗin principal ɗin makarantarsu ya ƙara tuna mata da waye shi. Da farko da Hajiya Batul ɗin ma magana a kan shi, bata gane inda maganar ta dosa ba, bata kuma gane abin da ya sa ta za ta bata lokaci ta wajen ci mata mutunci akan kawai dan an ɗaura aurenta da wani can daban ba. Sai dai daga lokacin da ta gane da waye aka ɗaura auren, daga lokacin ta gane dalilin Hajiya Batul ɗin, sanin cewa ƙasar babu family kamar su na shugaban ƙasan, babu kuma wanda ba zai so alaƙa ta auratayya ta haɗa su ba. Sai dai da a ce daɗin ya nemi shawarar ta ya kuma gaya mata waye za a yi ɗaura auren da shi, da ta ce masa a'a, da ta roƙe shi ya ba wa Hanan ɗin, don ita ba ta taɓa tunanin za ta taɓa son mutum kamar sa ba. Halayensa da yadda yake rayuwarsa ba su yi mata ba, ba ta da son tashin hankali, haka nan ba ta yarda da wulaƙanci ba. Gyara zaman sa yayi still idonsa a rufe, ƙura masa ido tai tana son karantar yanayin fuskarsa. Bata ga komai ba sai tsantsar damuwa da ke lallaba akan fuskar tasa. Bayan hakan babu komai sai kamala da ta lallaba fuskar tasa. Duk da babu annuri ko kaɗan a fuskar, amma hakan bai hana ta ganin wani hali na daban kwance a ƙasan fuskarsa ba, wanda yake ƙoƙarin dusashewa saboda yadda kunci ya lulluɓe ko ina akan kyakkyawar fuskar tasa. "Please, ba na son kallo." Ya maganar yana sake musautawa, sai dai bai buɗe idonsa ba. Da sauri ta janye idonta tana jin babu daɗi. Gani ta ya miƙe ya kalli agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa, sannan ya yi tsaki ya buɗe wata ƙofa a cikin wajen. Ya ɗan jima a ciki, ya fito hannun rigarsa a tattare alamun ya yi alwala. A wajen ya ɗauki wani ƙaton kafet na sallah, ya shimfiɗa ya tada sallar magariba. Tana zaune a wajen har ya idar. Ya jima yana addu'a sannan ya tashi ya maida abin sallar wajen da ya ɗauke shi, ya koma ya zauna ya jawo wayarsa. "Don Allah zan yi sallah," ta ce bayan ta gwada yi masa magana. Ya fi so 10 tana kasawa. Wannan ɗin ma kamar an fisgo ta haka ta fito. Za ta iya rantsewa ma bata san sanda ta ƙwace ta fito ɗin ba. Bai ce komai ba, yi mata nuni da hannu zuwa ƙofar sannan ya maida kansa ƙasa ya ci gaba da danna wayarsa. Tasowa ce kamar munafuka ta wuce shi, ya saci kallon yar karamar kafarta da aka yi ma jan ƙunshi. Zanen ƙanana sosai, sai dai yayi kyau sosai akan fatar kafar tata. Yadda ta taka cikin kafet ɗin da ya zagaye wajen ya ƙara ƙawata masa kafar sosai. Da sauri ya girgiza kansa yana ƙoƙarin cire tunanin da ya zo kansa. Ƙarar fitowarta ya saka shi sake ɗagowa, idanuwansa suka ja shi zuwa ƙafafuwan nan nata. Ya kafe su da ido har ta iso kusa da shi. Ta ɗauki abin sallar ta shimfiɗa ɗan nesa da shi ta tayar da sallar. A tsaye suke a harabar tashar jirgin, wani irin tsoro ne ta ji yana shigarta. Karan farko kenan da za ta hau jirgi, tunda ta gane inda suke da kuma inda suka dosa, ta ƙara jin wani tashin hankali. Sun daɗe a wajen don sai da aka ƙara samun delay na wata yawe ɗayan don da har ya yanke su koma, sai kuma ga ma'aikatan wajen sun zo suka ba su haƙuri bisa delay ɗin da kuma dalilin da ya saka haka. Sanda suka nufi jirgin ta tabbatar da tafiyar za su yi, sai ta fara kamar rawar jiki. Yana lura da ita, murmushi ya kama kafadarta ta kalle shi ya saurin ɓata rai. "Please karki bani kunya, jirgi ne ba wani abin tashin hankali ba."
Da sauri ta hiɗiye, ta yi ƙoƙarin mai da hawayen da ta ji na ƙoƙarin zubo mata. Ta ci gaba da bin sa zugui-zugui har suka dangana da cikin jirgin. Ta yi tunanin za ta ga mutane cike da jirgin, sai dai babu kowa. Ta bi jerin kujerun ciki da kallo, ta kisimo yadda take hasaso cikin jirgi a da da kuma yadda ta gan shi a zahiri. Akwai bambanci sosai da nata tunani da hasashen. Can ya wuce ya zauna bayan ya nuna mata wajen zama. Ta zauna a ɗarare, tsoron da take ji na sake cika ta. Ta ɗauka waje ɗaya za su zauna, at least za ta samu rangwamen yadda take ji. Matsewa ta yi sosai a jikin kujerar, ta kankama jikinta. Ta rantsa idanta, alamun motsi ta ji a dab da ita. Ta buɗe idanta da sauri jin an taɓa ta. Zaro idanu ta yi ganin shi tsaye yana ƙoƙarin ɗaura mata abin da bata ma gama tantance menene ba. "Stay still, malama." Lakwas ta ya ɗaura mata, sannan ya harare ta. "Ki nutsu kafin ki sa na yi losing temper ɗina, ba za ki ji da daɗi ba." Har ya juya, sai kuma ya juyo ya dawo. "Don't forget, I still don't trust you. Ban yarda da ke ba, so don't try to act smart." Sai ya juya ya fice gaba ɗaya daga wajen. Sauke ajiyar zuciya ta yi, ta karanta addu'a, ta gyara zama, tana jin emptiness a cikin zuciyarta, haɗe da wani irin abu mai girman gaske da ya zo ya cokara ƙofar zuciyarta. "Ni ba ban yarda da kai ba, ba kuma zan taɓa yarda da kai ba." Ta ba wa kanta tabbacin hakan tana kallon hanyar da ya bi. A daidai lokacin jirgin ya ɗaga zuwa sararin samaniya, wani abu ya dinga taso mata kamar amai. Ta yi ƙoƙari sosai wajen ganin ta daure. She need to be strong. Ta lura akwai ƙalubalen gaske a gabanta. Bata sake ganin shi ba har sai da jirgin ya sauka. Sannan ya zo ya wuce ta, ta bi bayan shi da sauri don ta san ba zai mata magana ba. Wata mota ta ga ya nufa bayan sun fito daga wajen, ta ƙara ɗaga ƙafa ta cin masa. Motoci ne guda uku wanda baban ya tanadar masa a wannan dawowar da ya yi saboda dalilin da ya bar wa kansa sani. Miƙa ma ɗaya daga ciki kayan hannunsa yayin, sannan ya buɗe masa ƙofa ya shiga. Ya koma ɗayan ɓangaren ya buɗe mata, ita ma ta shiga, sannan suka bar cikin airport ɗin. Kwalliya ta ji sosai, ta tsaya ta kalla kanta a jikin madubi. Sannan ta yi murmushi, ta ciro wani turare a 'yar kwalba ta shafa a gefen cinyoyinta da ƙasan gwiwarta. Sannan ta rufe ta fice daga ɗakin. Ta san zuwa lokacin His Excellency ya gama duk wasu daily scrolls ɗinsa. A daidai lokacin yake da lokacinsa da yake zama ya yi abin da yake so. Ya ijiye damuwa da tunanin ƙasar na ɗan wasu lokuta. Irin wannan lokacin shine best lokaci a wajen Hajiya, shi yasa take masa shiri na musamman. Ta kuma sake tabbatar da lalle Abdullahi Sarina nata ne ita kaɗai. Akwai wani dogon corridor da ya haɗa private sashen nasa da nata, wanda babu wanda ke bi ta wajen sai ita kaɗai. Babu wanda yake da makullin wajen sai ita. Tafiya take, kamshin turaren ta na binta. Fuskar ta ɗauke da murmushi tun bayan zuwan Hajiya Hindu. Sai take jin kamar ta ci wasan an gama, tunda ta samu tabbacin Rafiq ya jima a birnin na Eko. Hakan ya saka ta kwantar da hankalinta kamar tsumma a randa, domin ba za ta taɓa bari hakan ta faru ba. Tura ƙofar ta bayan ta kwankwasa, ya yi mata izinin shiga. Murmushi ne shi ma kwance a fuskarsa yana amsa waya. Wayar da kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da muhimmancinta. "Shikenan Alhaji, na gode sosai da karamci, na gode." Ta tsinkaya abin da yake cewa a wayar. Tana karasowa take ajiye wayar a mazauninta yana faɗaɗa fara'arsa. "Barka da wannan lokaci, Mr. President." "Barka dai, an shigo lafiya Hajiya? Wallahi ya aiki, ya fama da jama'a?" "Alhamdulillah wallahi," ya ce yana miƙe kafarsa. "Allah ya taimaka ya ƙara ba da sa'a." "Amin amin. A yi ta mana addu'a don Allah mu samu mu sauke nauyin da Allah ya ɗora mana." "Insha Allah Alhaji, na gode. Wai ina Bashir ya shiga kwana biyu ne?" "Ina can family house, ka san shi da son mutane shi dai." "Lalle kam. Your Excellency, wai yaushe sarkar tawa za ta tare ne?" "An gama gyara sashen nasu, su kadai ake jira. Gashi ina so na shirya wata liyafa haka saboda murnar auren Rafiq din." "Hmm," ya ce yana murmushi. "Me yake ci na baka na zuba Hajiya? Ki sha kurminki, ta kusa zuwa insha Allah." "Allah ya kawo ta lafiya," ta ce tana maida masa murmushin. A zuciyarta kuma farin ciki ne fal na sanin cewa plan ɗinsu bai wargaje ba. Zaune suke dukansu wajen ƙarfe 2n dare, ka'ida a irin wannan lokacin suke zaman meeting ɗinsu na sirri wanda yake haɗa duk wani wanda yake adawa da gwamnati mai ci. Daga can gefe Bashir ne wanda ya zama kamar jagora a tafiyar, yake kuma ba su babbar gudunmawa wajen samun duk wani information da abin da za su buƙata. Shi yasa yake da matuƙar muhimmanci a tafiyar tasu, wanda shi kuma yake amfani da damar wajen cimma tasa manufar. Yau ba kamar koyaushe ba, rabin hankalinsa baya wajen su. Ya lula zuwa tunanin yarinyar wadda yake jin wani irin son tana huda shi, yana bin jini da jijiyoyinsa da wata babbar manufa ya sa aka ɗauko masa ita, saboda sanin da yi na wace ce ita.
Amma kuma sai abin ya juya, gashi ya rasa inda zai fara neman ta. Yanke hukuncin bin Rafiq din zai yi ya same shi, idan ya so sai ya faɗa masa inda ya kai yarinyar. Bashir, wani a ciki ya kira sunansa, da sauri ya dago. Kamar akwai abin da ke damun ka ko? Ni no, kawai gajiya ne. Let's call it a day, ya ce yana miƙewa. Duk suka bi shi da kallo har ya fice daga wajen.
Kai tsaye gida ya nufa, ya fada saman gado, tunaninsa na komawa baya zuwa wani lokaci da ya zama mafarin duk wata ƙiyayya da ke tsakaninsa da Rafiq ɗin. Rayuwarsa abar so ce ga kowa, domin tun da ya taso bai taɓa sanin cewa akwai wani bambanci tsakaninsa ba. Komai tare suke yi, hatta abinci idan ɗaya baya nan sai ɗaya ya jira shi. Su uku ne, inda Rafiq ya zama na biyu, Bashir ɗin ne babba, sai ƙaramar ƙanwarsu Maryam Mimi. Bai taɓa sanin akwai wani abu 'yan ubanci ba tsakaninsu, dan sai ya ce ma ya fi jin daɗin zama da Amma akan Hajiya da take mahaifiyarsa.
Abin da ya kawo wutar ƙiyayyarsu shine yadda mahaifinsa ke nuna akwai yaushe Rafiq ɗin ne a gaba, shine a sama a komai zai yi shi, komai zai yi shi zai saka. Haka kuma komai zai furta to Rafiq ɗin ne. Da farko Bashir ɗin bai taɓa kawo wani abu a ransa ba. Ko da Hajiya ta yi masa korafi akan hakan, sai ya nuna mata hakan ba daidai ba ne. Shi tsakaninsa da ɗan uwansa babu wani abu. A hankali a hankali tana masa bita da nuna masa yadda al'amuran suke, ya fara ɗaukar haske. Ya saka ido sosai akan komai, yana bin diddigin su. Kaɗan kaɗan ya fara developing ƙiyayyar Rafiq ɗin a zuciyarsa. Sai dai duk da haka yana ƙoƙarin ganin ya danna abin da yake zuciyarsa, duk kuwa da irin huɗubar da Hajiya ke yi masa akai. Rafiq ya taso da mungun son ƙwallon ƙafa da duk wani da ya shafi motsa jiki. Sosai ya bada himma akan career ɗinsa har ya samu ya cimma nasara. Nasarar nan ta taimaka wajen sake fitowa Bashir ɗin da waye Rafiq, domin cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya kuɗi mai ban mamaki, har ya zama na duk wani abu na gidan to Rafiq ne ya yi shi. Hakan ya sake ƙara ƙaunar mahaifinsa a kansa, ya kuma nuna ƙarar cewar Rafiq ɗin dai akan Bashir ɗin, wanda a lokacin ya daɗe da gama karatunsa babu aiki, sai ɗan business ɗin baban yake taimaka masa. Zuciya ta ci gaba da ingiza shi har ya so mai yi wa Rafiq ɗin hassada sosai, wadda ta kasa ɓoyuwa har ya fara nuna masa ƙara-ƙara. Sharewa Rafiq ɗin yayi kamar bai gani ba, ya ci gaba da ƙoƙarin ganin sun zauna tamkar yadda suke a da. Sai dai an ce wanda shaidan ya riga yi ma huɗu ba baya jin kira. Haka ya ci gaba da nuna wa Rafiq ɗin ƙiyayya, amma yana sharewa, yana ta ƙoƙarin ganin ya ɗinke barakar da ke son kunnowa tsakaninsu. Babban abin da ya saka komai ya taɓarɓare shine ranar da baban ya damƙa duk wata dukiya tasa a hannun Rafiq ɗin, ya ce ya ci gaba da kula da komai ba tare da ya saka Bashir ɗin a komai ba, sai ɗan abin da ba za a rasa ba. To daga nan ne fa komai ya buɗe. Bashir ɗin ya zama babu wanda ya tsana kamar baban da Rafiq ɗin. Ya kuma ya ɗau alwashi sai ya raguza baban, ya kuma sako da Rafiq ɗin ƙasan ƙasan, sai ya zama ba shi da komai, ya zama abin kwatance a duniya. Tashi ya buɗe ɗan ƙaramin firij ɗin da ke ɗakin, ya ciro kwalbar giya ya shiga sha babu ƙaƙƙautawa, sai da ya sha sosai sannan ya ijiye ya kwanta yana surutai. Tafiya mai nisa suka yi, tana makale a jikin ƙofar, ko numfashi da ƙyar take fidda shi ta daɗi. Shi kansa uban gayyar tunda suka shigo bai ce uffan ba. Asali ma kansa a jingine yake, ya rufe idonsa lokaci zuwa lokaci. Adam apple ɗinsa na motsawa. Satar kallonsa ta daidai lokacin da ya buɗe idonsa, ta yi saurin juyawa, gabanta na faɗuwa, ganin yadda idanuwansa suka yi ja sosai kamar irin na wanda ya kukan gaske. Gyaran murya ya direba ya juyo da sauri, "Nearest restaurant," ya ce a gajarce. "Okay sir," ya amsa. Jiyo da kallonsa ya akanta, ya matsa idonta da sauri ta damƙe hannunsa waje ɗaya. Kallon hannun yayi, sai ya maida kallonsa zuwa kafafuwanta tun yana tuna ɗazu. Babu isasshen hasken da zai saka shi ganin kafar sosai. Malama, jiyowa ta ta ɗan kalle shi kaɗan. "Menene sunanki?" Ya ce yana kafe ta da idanuwanta da ta gaza gane dalilin da ya saka su yin irin wannan jin. Aisha, ta amsa kanta tsaye, tana jin tsoron da take ji na raguwa kaɗan kaɗan. Aisha, Aisha, menene haɗin gida Alhaji Mukutar Ma'aji? Uncle ɗina ne, ta sake bashi amsa. Very good. Sai ya shiru yana jujjuya maganar ta. Me yasa Alhaji Muktar ya ɓoye masa alakar su da ita? Ya kuma ɓoye masa gaskiyar auren. Ba ki da iyaye? Ya samu kansa da tambayar ta. Girgiza kai ta yi da sauri, hawaye na bin fuskar ta. Oh, ban ce ki yi min kuka ba, dan Allah tambayar ki kawai na yi. Na yi tunanin idan har kina da su ba za ki saka kanki irin wannan matsalar ba. Ko dan su kin san waye Bashir kuwa da har za ki yarda ku haɗa kai da shi a cuci bayan Allah? Tabbas da a ce kina da iyaye da ba za ki yi ba. Lalle ko dai sun yafe ki saboda ba za su iya da halinki ba, ko kuma ba sa raye. Ya ce cikin ƙunar rai, ya rasa dalilin Da yasa yake jin zafin kasantuwarta dalilin Bashir ya santa. Gani yake kamar ba hakan ba ne, kamar akwai wani abu bayan abin da yake tunani. So yake ta yi masa magana ta bashi gamsasshiyar hujjar da zai riƙe. Idan har ina da iyaye, ba zan zama abar wulakantawa a wajen mutane da dama ba. Da a ce iyayena na raye, babu yadda za a yi ka ganni a nan har ka tuhume ni da abubuwan da ba ni da masaniya a kai. Da a ce iyayena na da rai, da babu yadda za a yi a ɗaura min wannan kaddararren auren bayan sun san burina na yin karatu mai zurfi. Sau ɗaya, sau ɗaya baka bani damar kare kaina ba, baka bani damar jin abin da ya faru da ni ba. Na rasa mahaifana a cikin daƙiƙun da ba su gaza 10 ba, na kuma samu sauyin rayuwa a cikin 'yan awannin da ba su fi kiftawar ido ba. Baka da adalci, san baka da adalci. Kuka ya ci karfinta sosai, na yadda take ji a zuciyarta mai girma ne, sai dai bai kai kwatankwacin tsanar da take ji tasa ba. Ta tsane shi da dukkan rayuwarta. Mutum ne shi mara adalci, mara kirki, wanda bai taɓa kyautata zato ba, baya kuma ba mutum damar ya ji ta bakinsa balle har a samu mafita. Ɗacin ransa da girman kansa su suka fi komai ɓata mata rai. Bata san sanda zuciya ta kwashe ta ba, tun bayan da ta ji ya sako iyayenta a cikin maganarsa, ta shata masa layi, ta ijiye duk tsoro da kunyarsa da take ji. Kansa ne ya ɗaure ta mu, ya kasa motsa ko da ƙaramin yatsansa ne, har zuwa sanda direba ya tsaya a ƙofar wani babban restaurant ya fita zuwa ciki. Bai iya cire kansa ba, balle ya duba inda suke, balle ya faɗa masa abubuwan da za su buƙata, duk da shi dama komansa sananne ne a wajensu. Wani abu ya ji ya taho masa, ya hiɗiye shi da ƙyar yana bitar maganganunta wanda suka cike da ɗaci da tsantsar ƙiyayyarsa a cikin muryarta. Ji yayi kamar an ƙara ƙarfin gudun AC motar. Ya ji kansa na juyawa, maganganunta na amsa kowa a cikin kunnensa. Bai gama tantance halin da yake ciki ba, ya dai ji ƙarar rufe ƙofar motar, sannan ya ji an tayar sun bar wajen. Har suka iso gida yana yadda yake, idanuwansa na kanta har lokacin. Kukan da take na shiga har cikin zuciyarsa. Aisha, ya kira sunanta da kyar, wani abu mai kama da tausayinta na taɓa shi. Sai a lokacin ya gane tun a lokacin dama tausayinta yake ji. Shi yasa ya damu da kasantuwarta ƙarƙashin mutumin irin Bashir. Ya kuma rasa dalilin da yasa zuciyarta ta kasa karɓar hakan. Yake mata kallon wadda ta cutar da shi ainihin saboda hakan. Bata amsa kiran ba, sai dai ta riƙe kukan da take sosai. Ta shiga share hawayen da ke bin fuskarta da tafin hannunta. Riƙe mata hannunta yi da sauri, karan farko da yake jin irin abin da yake ji. Amsar sauri, kin ji, ba nufi na bata miki rai ba, ba nufi na ki yi kuka ba. Na tsani kuka a rayuwata, don Allah ki daina. Ƙwace hannunta ta yi tana jin kamar ya saka mata wuta. Raɗaɗin da take ji a zuciyarta yayi yawan da za ta iya jure kusancinsa. Buɗe motar yayi ya fita. Ta ci gaba da zama a ciki tana jan ajiyar zuciya. Ji ta yi an zagayo ɓangaren ta an buɗe ƙofar, sannan ya saka hannu ya riko ta, ta yi sauri za ta ƙwace, ya damƙe hannun sosai. Dole ta fito suka shiga takawa zuwa cikin gidan. Kanta a ƙasa tana kallon inda take saka kafa, tana ji suka hau kan stage, sannan ta ji sanda ya buɗe ƙofar hannunsa a dunkule cikin nata, sai da suka shiga ciki sosai, wanda ke biye da su ya ijiye kayan hannunsa, ya juya ya fita, sannan ya sake ta. Ta ɗan ja baya da sauri ta tsaya daga can gefe tana matsa jikinta. Barin falon ya bi wani corridor da ke ɗauke da ɗakunan barci guda biyu, kowanne da toilet. Na farkon ya shiga ya kunna AC ɗakin bayan ya ijiye wayoyinsa akan ɗan ƙaramin tebul. Ya kunna wata heater ya fito, ya jawo ƙofar, sannan ya buɗe ɗayan, shi ma ya kunna AC ya kunna wata heater ɗin. Daga gefe wardrobe ce ƙwaya ɗaya, har ya juya sai ya dawo ya buɗe ta, sannan ya rufe ya fita. Direct kitchen ya wuce ya ɗauko cups guda biyu ya ɗaure su a sink, sannan ya fito falon. Tana tsaya inda ya barta, ta ɗan jingina da bangon wajen. Zuwa ya ɗago ta ya ɗauki ledojin masu tambarin restaurant ɗin ya wuce da su. Ɗakin farko ya fara shiga ya ijiye nasa, sannan ya shiga ɗayan ya ijiye sauran kayan da cup da ya fito ya zo ya sake wuce ta ya haɗo kayan tea ya kai ɗakin, sannan ya dawo inda take. Muje, ya ce. Ta yi masa banza ta juyar da kanta. Sake maimaitawa ya ta sake ƙi. Baya son doguwar magana domin yana son ya zauna ya bubbuɗe maganganunta ya kuma san abin da ya kamata yi. Saboda haka sai kawai ya sake kama hannunta ya shiga janta, tana turjewa har suka dangana da ɗakin. Ya buɗe ya tura ta ciki, sannan ya rufe ya zuwa nasa ɗakin. Durƙushewa ta yi a wajen ta sake kuka mai cin rai, kuka irin na wanda aka fi ƙarfi, kuka irin na wanda ya rasa madafa, ya rasa komai da kowa, yake jin kamar rayuwarsa ta zo ƙarshe. Yana shiga ya zarce toilet ya fara yin wanka saboda yadda yake jin sa aka tsalance. Wankan ya saka ya ji dan dama dama. Sallah ya zauna ya haɗa black tea mai zafi ya shiga sha yana cin pepper soup ɗin hanta mai zafi.
Ya daɗe a zaune. Bayan ya gama duk abubuwan da ya saba a rana,
Ya fada duniyar tunani sai ga kiran Mimi. Suka yi magana, ta ce masa za ta zo musu. Ya ji daɗi don dama ba ƙaramin missing ɗin ta yi ba. Ƙoƙarin samun free time yake ya je mata, sai gashi mata ce za ta zo, amma ba da sanin baba ba. Lagos ɗin kai za ta zo ta yi musu kwana 2 ta tafi, dan idan ya ji ba zai bar ta ba sam. Shi yasa ma ta shirya zuwa Lagos ɗin kawai dan ba ƙaramin daurewa take ba da zaman can ɗin. To mai saurare, bari mu dakata annan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.